أبو جعفر قال حدثنا حميد بن زنجوي Daga Nana Ummu Salama, ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, sai bawan ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Illa ajarahu Allah fi musibatihi wa akhlafa lahu khairan minha. Tace babu ba wani mutum da musiba za ta same shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma, shi da mai halittar muka zo kuma ya tsara cewa mu koma wurinsa. Allahumma ajurni fi musibati, ya Ubangiji ka bani ladan wannan musiba da na haɗu da ita, wa akhlif li khairan minha, kamar min gurbi da mafi alkhairin abin da na rasa. Illa ajarahu Allah fi musibatihi, ba ce sai Allah ta'ala ya ba shi ladan da ya alkawarin ba waɗanda suka haƙuri suka mai da al'amarinsu zuwa ga Allah lokacin da musiba ta same su. Wa akhlafa lahu khairan minha, ya bashi kuma ya mai masa gurbi daga mafi alkhairin da abin da ya rasa. Qalat, sai na Ummu Salama tace, falamma tuwfiya Abu Salama, lokacin da Abu Salama ya rasu, azama Allahu li, sai Allah ya sa min himma. Fa qultu, bana ka san wani lokaci in aka yi mutuwa sai mutum ya rikice, wasu abubuwan da ya kamata ya yi sai ya kasa yi, wasu abubuwan da ya kamata ya faɗa ma bai faɗa ba, ko wani lokacin sai ya gama faɗe-faɗensa kuma ya zo ya tuna. Sai wannan matan da ta zo ta yi ta magana, ta yi ta magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki haƙuri man, ta ce dan baka san abin da ya same ni ba ne. Aka ce mata wancan fa da ya miki magana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine ta fita a guje kuma ta je ce to na hakura. Yace ai asabru yanda sadamatul ula sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Tace sai Allah ya sa min himma na tuna na faɗi wannan addu'a. Qalat fa akhlafa Allah li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ko Allah ta'ala ya canja min da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي أسامة عن سعد بن سعيد عن عمر بن كثير بن أفلح عن ابن سفينة. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهاني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا سعد بن سعيد قال أخبرني عمر بن كثير بن أفلح عن ابن سفينة عن أم سلمة قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، تناجم من ذلك صلى الله عليه وسلم ما من مسلم تصيبه مصيبة، با wani musulmi da wata musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amara Allah bihi, ya faɗi abin da Allah ya umarni cewa wanda musiba ta same shi ya faɗa. Allah ta'ala ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna. Sai ya faɗa abin da Allah ya umarce shi ya faɗa, ya ce Allahumma ajurni fi musibati akhlif li khairan minha, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Falamma mata Abu Salama qultu wa ayyul muslimina khairun min Abi Salama. Ko kwanto tai tace to yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya faɗi wannan addu'an Allah zai canja masa mafi alkhairi daga abin da ya rasa. Ni yanzu abin da na rasa miji. Tace to wani miji ne ko zai kai mafi alkhairi daga Abu Salama? Wannan ya nuna na farko ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Abu Salama. Akwai musulmin da yake shakku akan wannan? Ba wanda yake shakku, amma wannan kuma hankalinta bai kai kan cewa shi ta same shi ba. To amma a magananta yanzu Abubakar yana nan, Umar yana nan, Uthman yana nan, Aliyu yana nan. Kuma ta ce wa ayyul muslimina khairun min Abi Salama. Tambaya ce da take yi da abin nan cewa anya ko akwai wani musulmi da ya kai Abu Salama? Abubakar yana nan, Umar yana nan, Uthman yana nan, Ali bin Abi Talib yana nan. Me take nufi kenan? Eh? Jauda? A to wancan kuma fa? To shine abin da ya faɗa. Cewa ai khairiyya din akwai khairiyya zatiyya. Khairiyya zatiyya, Abubakar ya fi Abu Salama, Umar ya fi Abu Salama, Uthman ya fi Abu Salama, Ali ya fi Abu Salama. Amma duk bata zauna da su a matsayin mazajenta. Ita wanda ta sani Abu Salama. Kuma haka mata da suke. Duk wanda suka sani su a duniya, sarkinsu, gwamnansu shine mijinsu. Ba wani wanda suka sani, kowaye, kowaye, waye, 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 da wani, da wani, su mijinsu suka sani. Shi wannan hali ne da yan matan aljanna, haurul ain. Allah yana cewa qasiratu tarfi, ba ruwansu da idansu baya kan kowa in ba mazajensu ba. Su mazajensu suka sani. Ita wanda ta sani kenan, shi ya zauna da ita, suka yi hijira daga Makka, suka je Habasha, suka dawo, suka yi hijira daga Habasha, suka tafi Madina, suka haifi 'ya'ya huɗu da ita. To kaga ita shi ita wanda ta sani kenan. Saboda haka ba ta ganin ma cewa akwai wani wanda ya kai alkhairin Abu Salam. Shi sa wani malami ya ce yana da kyau duk lokacin da namiji yake tare da matarsa, to duk abin da za ka iya yi masa na girmamawa ka yi masa. Domin matarsa ita ce daularsa, ita ce jiharsa, ita ce ƙasarsa, shi ne shugaban ƙasar kuma, shi ne gwamnan kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in mutum ya je gida, kar ya zauna akan inda mai gidan yake zama. In ya je gida, ko da malaminsa ne ya zo gidansa, to kar ya ce shi zai ja sallah. Ya bar shugaban ƙasan gidan, gwamnan gidan, sarkin gidan ya ja sallah. Sai dai shi in shi ne ya matsa cewa, saboda shi a nan matan gidan fa shi suke kallo, in malanta ne shi ne malami, shi ne kaza, shi ne komai shi ne. Saboda haka sai a girmama shi. Duk lokacin da mutum yake tare da matarsa, duk wani abu da za a faɗa masa na girmama ka gaya masa, ko da kai ne mai gidan. A ce wani lokaci wani yaron gidanka, wani yaron kantinka, wani direban ka ya ɗauko iyalinsa su zo gaishe ka, to kar ka kira shi da sunan ma da kake kira shi, dinga kiransa shine yallaɓan. To ranka ya daɗe, yawan har da iyali kuma kuka zo. In ya zai zauna inda ya saba zama a ƙasa, ka ce a bi ga gurin da kake zama, ka zo ka zauna. Ka girmama shi, ka mutunta shi a gaban matarsa. Dan wannan abin daman da yake zuciyarta, ita dama shine take kallo, sai ta ga ashe yadda take girmama shi ma ita tana takaitawa, ga yadda ma mutane a waje suke girmama shi. So ko menene, ko wani laifi ne yayi, to yi masa haƙuri har sa rabu da matan kai masa. Saboda matan mutum ai ita ce babban wanda yake so ya nuna ko a kare mutuncin mutum a gaban ta kenan ko. To shi sa ta ce wa ayyul muslimina khairun min Abi Salama. Kaga ko da wani yana da wani alkhairi, ita dai nasa ta sani ko ba wace ce ruwan da ya dake ka shine ruwa, ita abin da ta sani kenan. Kuma mata da mijinta duk lalacewa mutum yana da wasu alkhairan ko, kuma ita wannan alkhairan, alkhairin da ka saba da shi, to shi ya fi maka tasiri akan wanda baka saba da shi. Shi irin alkhairan da yake mata ɗin nan shi ta saba da shi, ko da wani yana da wasu alkhairan da ya fi na Abu Salama, ita duk ga wanda ta fi sani. Shi sa yake da wahala shiga tsakanin miji da mata. Duk yadda ka ga mata tana kumfar baki, tana maganganu, tana tada jijiyar wuya, ita ta sani akwai wani abu da take samu a wajen mijin nan, wallahi ba inda za ta same shi. Ba mu'amalan auratayya ba kadai. Akwai mijin da ita dariyarsa kawai ta saba da ita. Duk inda za ta ga ana dariya, dariyar ba ta burge ta in ba irin wannan dariyar ta samu. Akwai wani mijin kuma ya iya ba da labari. Wata mata ta ce Wani lokacin ita take ba mijinta labari, in aka ɗau tsawon lokaci sai ya manta cewa ita ta ba shi labarin, sai izo ina ba ta labarin, amma saboda yadda ya iya ba da labarin sai i burge ta kuma da ba da ta dariya, ta ji daɗi, ta ji zuciyarta ta saki, ta yi wasai ya ba ta labari, ta labarin asalinsa ba ita ta ba shi. To kaga wannan duk abin da zaka ji ka bata na abinci, na abin sha, na tufafi, na me, wallahi in bata samun wannan labarin da ta saba cewa shi in ya dawo da daddare zuwa yake zauna yayi ta bata labarai, sau in yana jin kuma in tana bada labari yana bata sauraron sa, i saurari labarin kuma ya ta yin ta'aliki a jikin labarin nata dan ya nuna cewa wannan labarin ma ya ƙayatar da shi. Wani kuma in ya zo matar tana ba da labari ba zai ma saurara shi, ke sai yau kika ji wannan labarin ya me ya gwale ta. Ko kai ko da kai aka yi abin a waje ta zo tana ba so take ta samar da wani kafa ta hira ta faranta maka ko ta baka labari gajiyar da kai a waje yanzu a sauƙaƙa maka ita, bari ta baka. To ko da kai aka yi abin a waje saurare ta. Kuma in tana barci, ah, abin da ya faru ke kai kai, masha Allah, in abin burgewa ne, kai kai kai, amma abu bai kyau ba, kaza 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 kaza. To waɗannan abubuwa ne waɗanda wani lokacin waɗanda suke yin su ma ba su sani ba, amma ba su sani ba cewa iyalansu sun saba da waɗannan abubuwa ɗin kuma suna jin daɗin wannan abin. Ɗaya daga cikin abin da zai fara tayar musu da hankali kenan ran da ba sa tare. Saboda ko wani wajen ta je, wannan abin da ta fara sabawa da shi ɗin, kafin wani abu ya zo ya shiga jikinta da za ta saba da shi ya dinga dadada mata a ɗau lokaci. Shi kuma wannan irin abin da ya iya ke. Saboda haka shi sa ita ta ce waye kwa ta gani akwai wasu abubuwan da ta saba da su wanda za an yi tafiya, an je an zauna wata ƙasa, an yi hijira, an yi kaza, an yi kaza. Waye zai ce ba wasu abubuwa da ita ta saba take jin daɗin su daga Abu Salama? Ta ce awwalu baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, gida na farko da ya fara yin hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Thumma inni qultuha, nace tunda dai manzon Allah ne ya ce bari in fada. Sai ta ce sai na fada. Fa akhlafa Allahu li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ko Allah ta'ala ya mai min gurbi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat arsala ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hatib bin Abi Balta'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo min Hatib yakhtubuni lahu, yana neman masa aure na. Hatib sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Akwai abin da ya faru da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke shawaran zai je buɗe Makka. Sai ya ce to Allah ya addu'a ma, ya ce Allah ka makantar da idan Qurayshawa kar su san labarin zuwa na. Kuma aka yi ƙoƙari a cikin mutane aka ce a rufe labarin, dan wato wannan ma wani salo ne na yaki. Hatib ya san labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je Makka. Shi kuma ba Quraishi ba ne ba. Zuwa yayi Makka ya zauna, ya haifi 'ya'ya, ya sami dukiya a Makka. Sansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, imaninsa da sansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya hijira ya bar waɗannan iyalansa da dukiyarsa ya koma Madina. To yanzu gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je Makka yaki. Sai ya lissafa cewa sauran mutane, sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawansu suna da ‘yan uwa da za su ba wa dukiyansu da iyalansu kariya saboda dangantakarsu ta jini. To shi ma sai wannan abin don neman ya samu wannan dangantaka ɗin ko wata kariya a wajen su Qurayshawa. Sai rubuta takarda yana gaya wa wasu cewa ga shirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aika da ya ba wa wata tsohuwa ta tafi da ita Makka ta je ta kai Qurayshawa. Sai Allah ta'ala ya ba wa annabinsa labari cewa ga wani cikin mutanen Kawani ya rubuta wasiƙa, wannan abin da kace kar a bari Qurayshawa su ji, ya tura wa Qurayshawa. Saboda haka a je a karɓe wannan takarda.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi Ali bin Abi Talib da Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhuma, yace su bi wannan matar hanyar Makka, har ma ya gaya musu inda za su tarar da ita sallallahu alaihi wasallam. Suka bi ta, suka je suka tarar da ita inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. Suka ce, ke ina takaddar da aka baki ki je ki kai Makka? Ta ce a ita babu wata takarda a tare da ita. Ce ki fito da takaddar nan fa, akwai takarda da aka baki je ki kai wa Qurayshawa. Ta ce ba wata takarda. Ta yi duk yadda za ta yi na ta zazzage jikinta duk inda mata suke ɓoye wani abu. Kasan kuma wannan a lokacin wasiƙan ba magana ce a takarda ba, ba wani ɗan ƙanƙanin abu ne ‘yar wasiƙa ya takarda kamar wannan da za ka yi. A lokacin da ana rubutu ne a cikin ƙiraguwa, tana da ɗan girma. Saboda haka ta zazzage duk inda mata suke ɓoye abin ajiya, babu wannan wasiƙa. Sai suka Ali bin Abi Talib da Zubair bin Awwam suka ce, to yanzu ya za yi? Gashi dai ita ta zazzage jikinta ta ce babu. Ci a amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce fa akwai. Saboda haka ba magana. Suka ce ko ki fito da takaddan nan, ko ki fito da wasiƙan nan, ko mai miki tsirara, ko mai sare kanki, ki fito da wasiƙa. Sai matan ta buɗe, wato da ta tashi sai aka yi mata kitso. Kafin a yi kitson sai aka saka wasiƙar, sai aka kitsa gashi. Saboda haka duk yadda za ta zazzage jikinta wannan wasiƙar ba za ta fito ba. Saboda haka ta ciro wannan wasiƙa, aka ɗauko wasiƙa aka zo aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ga abinda Hatib ya rubuta wa Qurayshawa. Aka kira Hatib. Shine adalci ko duk abin da ya faru kira mutum ka ji ta tasa ko wannan yancin jin albarkacin bakin mutum, wannan tuntun musulunci ya zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hamalaka ala zalika, me yasa kai haka? Ce wallahi ya rasulullahi ban kafirta ba, wallahi ya rasulullahi ban yarda ba. Abinda isa ka san sauran sahabban nan duk suna da ƴan uwa da dangi a Makka, ni kuma zuwa Makka ne, ina da iyalai da dukiyata a Makka, sai na yi wannan dan in dan sami wata kariya wa iyalaina da dukiyata daga Qurayshawa. A ga su Qurayshawa za su kalli a wannan ya taimaka mana, mu ma bari mu kauda kai akan abubuwansa. Ci abinda yasa ne wannan kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi shaida, ice wallahi qad sadaqakum, ice wallahi gaskiya ya ga mu, to wallahi abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ya faɗa. Umar ya ce ya Rasulullah da'ani adribu unqa hadha almunafiq, ya Rasulullah ba ni dama in sare kan wannan munafiki wanda ya wannan aikin, ba ni dama sa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umar qad shahida Badran, ya ce ya jefa Badar, ya ji yaki da shi aka ji yaƙin Badar. Wa ma yudrika anna Allah qad ittala ala ahli Badrin fa qala imalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Baka sani cewa Ubangiji ta'ala ya kalli waɗanda suka je Badar bane, yace ku yi duk abin da kuke so, duk na gafarta muku. To wannan abin da ya faru da Hatib din, to Hatib mutumin kirki ne, bawan Allah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce dalilin sa ayoyi duk da suke nuna cewa kada la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, ce wannan ayoyin suka sauka don su nuna cewa kada mutum yayi haka. Sai ce shi Hatib din ma yayi kafin doka ne, za ga ba za maka kama shi ba sai yanzu doka ta zo ta ce kar a yi, in yayi shine yayi laifi. To shi kaga ai girmansa da mutuncinsa da darajarsa ma da kusancinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wanda ka tura shi neman maka aure ba wanda ka yarda da shi bane. Za ka tura wanda zai je ce an ce wannan fa baya da kirki, ka ce to dan wannan da wannan. Ko shi ya ce to in shi din ma ba a yarda da shi ba, to ni ma din ai ba za ka duk wanda ka tura shi neman aure kame to wa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, ai Allah ma ya yarda da shi. Qultu, Nana Ummu Salama sai ta ce inna li bunayyatun bunayya wa ana ghayur. Tace to akwai matsala guda biyu.
Ni dai ta farko ina da ƴa ƙarama wanda sai da bayan ma rasuwan Abu Salama ta haife ta, Zainab kenan. Tana da ƴaƴanta biyu mata, Durra da Zainab. Zainab ita ce wannan da ake magana. To tana da ƴan ƙaramar yarinya wanda tana buƙatan kulawa, kuma yanzu tana ganin ba za ta yi aure saboda wannan yarinyar ba. Kenan wannan shari'a za ta nuna cewa ba dalili ba ne ba. Ko mace tana da ƙaramar yarinya tana iya ta yi aure, ko da wannan ɗin kuma abin la'akari ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mata ai wannan ba komai ba ne ba, cewa ai ba komai, za a yi addu'an cewa Allah ta'ala ya wadatar da wanda zai kula da wannan ƴar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula da ita. Wa ana ghayur, tace ni kuma ina da kishi, kumallon mata halitta ne dama a jikin mata. Wato labari shine a ce ga wata mara kishi, shine abin labari. Amma mace mai kishi wannan sabon abu ne. An ga mace ba ta da kishi, wani lokacin ma in ka zo da wani abu da matarka ya kamata ta nuna kishi, wallahi kaga ta yi shiru, to wannan ma da ka yi taka tsantsa. Don gwara wacce ma za ta yi fuffuka da nuna ta san inda ta dosa. A wace ta yi shiru, to wannan baka ma san ina ta dosa ba. Kaga ko mutum kana zaune da shi baka san ina ya dosa ba, akwai gwara ka san yadda mutum ya dosa, ka san matsayinsa, ka san abin da yake ci. To ce gayur. To amma a nan ta zo da shi bisigatil tafdil, cewa ita tana da kishi mai yawa. Kenan mata ɗin hawa-hawa ne a wajen kishi, ko da duk suna da kishi kuma ɗabi'a su ce, amma akwai wata tafi wata, wata tafi wata, wata ana iya tattauna da ita ma zancen kishin nan, to ai yanzu kin ga can ɗakin kaza, kai dai kaza da kaza, a tattauna maganar ko a kowace ko maganar ba a yi. Ga wancan ya ce ƙwarai da gaske. Wata ko maganar ba ta bari a yi ko, kuma in kana so kaga tashin hankalinta da ɓacin ranta, yanzu ka zo da maganar. To shine kenan mataki mataki ne. Akwai waɗanda matakinsu za su ji, za su dai nuna ɗabi'a. Akwai waɗanda kuma wato wannan a ce no go area ne, duk maganar da za ka yi ka yi, amma kar ka zo wannan ɓangare ne. Irin wannan sai dai ka je ka koma gefe guda ka yi ta addu'a, kuma ka yi a yaƙin sunkuru, in ya so ko mai ta fanjama fanjam daga ƙarshe kenan. To sai ta ce ita tana da wato gira mai yawa. To yanzu za mu gano wani abu guda ɗaya daga cikin abubuwan da Ummu Salama take cewa wa ayyun min Abi Salama ko khairu min Abi Salama. Saboda Abu Salama tun da ya aure ta ita kaɗai ta zauna. Wannan abun bajinta ne a wajen mata ko ba abun bajinta ba ne? Abun alfahari ne ko? Mace ta zauna ita kaɗai a wajen mijinta bai ɗauko mata wata abokiyar zama ba, ita a wajenta abin bajinta ne ko ba abin bajinta ba ne? Abin ta alfahari da shi ne ma ko? Abin ta faɗa ne, kuma wannan abin ba wani abu ba ne da za ta kimanta mijinta da shi. Abu ne za ta kimanta mijinta da shi cewa ya bata ita kaɗai bai kawo mata wata ba ko? Ko da shi kuma a wajensa shi sa aka ce ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ba mace ta zauna ta dukufa ta ta roƙon Allah kar a ƙaro mata abokiyar zama. Laifi ne? Ba laifi ba ne. Ta yi ta tashi tsakar dare, ta yi ta addu'a, ta yi ta sallah, kai kana ta bacci. Sai Allah ya ahadu ya wahidu. Sai ta jan wannan, ya Allah ka banni ni kadai a wajen mijina. Allah ba zai amsa ba? Ana ba su ne. To kai ma sai ka tashi ka ta addu'an ka kai kuma. Kai ma sai kai ta yi. Ita tana yin nata ba a haramta mata ba. Kuma ita a wajenta abu ne mai kyau. Ka zauna ita kadai a wajenka. Abu ne mai kyau a wajenta. Kai kuma abu ne mai kyau ka samo mata abokiyar zama. To kowa sai ya wa kansa addu'a. Wanda ta su tafi zafi.
To kaga wannan wani ɗaya daga cikin abin ne, wa ana ghayurun, shi sa take ganin cewa yanzu ita ga abin da ta saba, ga yanda Abu Salama ya raine ta, zamanta a wajen sa ita kadai, yanzu kuma ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wasu matan. Shi sa ta kawo ta bujiro da wannan abin nan din. Kuma wannan haka ya kamata idan za a yi aure, idan da wata damuwa a baje ta, a ce to ka gani kaza da kaza da kaza da kaza, ka gani kaza da kaza, kin gani kaza da kaza da kaza, duk wani abu da ake tunanin zai iya zama matsala, to ai bayanin sa, ai bayanin sa kafin a shiga aure. Kar a yi aure da kudindine. Duk yadda aka kudindine abubuwa, yau da gobe sai abu ya fito. Ran da abu ya fito kuma ba za a ji daɗi ba. Amma ran da duk bayani in aka yi aka sami nutsuwa, wannan zai ƙara aminci da yadda da sakankancewa da juna, cewa kafin a je ma in wata matsala ce da mutum ya faɗa, kaga wacce ta ce maka ma tana da kishi, za ka yi ta addu'a da irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ta addu'a, kana ta addu'a, amma in ka aure ta duk abin da ya zo kuma na kishi ba ka ta ga an faɗi waɗannan abu. So haka ya kamata duk abin da wanda zai aura da wanda zai aurar, in an san akwai wani abu na damuwa a yi bayani. Wanda zai aura a yi masa bayani, wanda zai aurar a yi masa bayani, ya yi bayani cewa wannan yan gata gata gashi gashi gashi, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. To sai a zauna lafiya. Wata rana na taɓa ba da labari cewa wani mutum ya zo wajen Malam, Allah ya ji kansa, ya ce ina cikin damuwa sosai. Ce me ya faru? Ya ce ya sun yi aure sun ɗan kwana biyu da matarsa ba su sami rabo ba. Sai suka yanke shawarar su je su ɗauko yarinya daga gidan marayu. Suka je suka ɗauko ta, bayan ɗan wani lokaci kuma sai Allah ya ba su rabo, sai suka haifi su ma ya mace. Saboda haka yaran nan su biyu ma kusan tare suka taso a gidan, kowa ya san su, ya san su tare, yana ganin cewa ƴaƴan wannan mutumin. Ya ce yanzu kuma duk sun kai munzalin a yi musu aure, yanzu kowace ta samu mijin aure. Yanzu tashin hankalinsa shine shi ya san wannan ba ƴarsa ba ce, wannan ƴarsa ce. Tashin hankalinsa ya gaya wa mijin nan cewa ga yadda wannan yarinyar take a wajensa. Yanzu ya gaya masa me zai faru? Eh, ba zai iya fasawa ba. Mafi ƙarfin zato shine zai ce ya fasa ma ko? Saboda zai ce ya ji ya ɗauko ta ne a gidan yara, kaga yadda duk ake kallon cewa ƴaƴan da suke gidan yara ga yadda suka zo ko, wanda ba haka ba ne ba. Ba dole ya zama haka yaro ya zo ba. To ya ce shi yanzu tashi hankali, ya ce wallahi gwara a fasa auren ƴar cikin nasa da a fasa auren wannan yarin. Yace saboda shi ya tarbiyantar da ita, kuma duk abin da yake da yake wa mahaifinsa ko mahaifinsa ita ta ne masa, ta ne wa wanda take riƙe ta da ita. Saboda akwai ta abin ya tayar mar da hankali. Yanzu ya tambaye ma Allah, ya ce masa to ya je ya dawo washe gari. Hey, amin amin. Ya je aka tattauna, aka tattauna, ce ai wannan magana ce guda ɗaya, ita gaskiya guda ɗaya ce. A kirawo shi in ya zo a rarrashe shi, a nuna masa komai na Allah ne, ya je ya gaya masa. Ya dawo ko aka ce to ka gani kowace mace da mijinta, kowace komai ka gani zai faru, Allah ne ya kaddara shi haka. In Allah ya kaddara mijinta ne, to ko ka faɗa masa mijinta ne, in Allah ma bai kaddara mijinta ne ba, ko baka faɗa masa wani abu zai zo ya keta, kaga auren bai yiwu ba. Saboda haka ka je ka gaya masa, ka kira shi ka gaya masa. Ya koma ya je kirawo bawan Allah nan wanda zai aure yarinyar nan, ya yi ta shiga nan ya fito nan, ya ce to ka sani dai, wato kana ji ko kaga yadda al'amarin yake. Ƙarshe dai ya gaya masa, ya ce kaji kaji yadda yarinyar nan take a wurina. Sai yaron ya yi dariya, ya ce ai ban yi wata da fara zuwa wurinta ba wani ya zo ya gaya mun, ya ce ka san yadda yarinyar nan take a wajensa kuwa? Ya ce na sani, amma na san ba laifinta ba ne ba, kuma na ga inda ta taso da tarbiyyar da aka bata, saboda haka ni ina son ta, haka zan aure ta. To kaga gaskiya ko? Yanzu wannan ko da ya aure ta ma, Ai iyayen ba su da wani mutunci da kima a idansa, saboda yana ganin cewa kamar sun yaudare shi ne ko da ya aure ta, saboda wannan abin a faɗa ne kuma ba su faɗa masa ba. To amma da suka faɗa masa, me suke? Sun ƙara mata kima, shi ma su ma iyayen sun sami kima, kuma sun ƙara wa auren danƙon zumunta. To shine ya baje komai a yi bayaninsa, abin da ya fi kamata ke kada ce ko saboda an faɗi kaza abu kaza zai faru. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ibnatuha, amma SN nan tata, ba'du Allah an yughniyaha ginan, ina roƙon Allah madaukakin sarki wato ya wadata ta da wadatan Ubangiji madaukakin sarki, wanda ya ba da yadda za a kula da ita har ta girma. Wa adu Allah an yadhhaba bil ghaira, wanda roƙon Allah ya rage mata ko ya tafiyar mata da wannan zafin kishi din. Kishi bai wa ya tafi gaba ɗaya, ko inda zai tafi gaba ɗaya da kaga sauran mata annabi sallallahu alaihi da dai musu addu'a sun tafi, kishin su ya tafi. Mata annabi sallallahu alaihi suna kishi ko ba su kishi? Da za su aika na da Fatima wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, me suka ce masa? Ki je ki ce mahaifinki ya mana adalci akan wa? A sun ai bai wasu a lokacin ba su ba da sunanta ba. Binta Ibn Abi Quhafa suka ce, saboda sunanta ma a lokacin ba za su faɗa ba saboda kishi. To kishi yasa ka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya adalci, ta je subhanallah, waye zai adalci dan manzo Allah sallallahu alaihi bai adalci? Amma saboda wancan halittan da suke da shi suka faɗi wannan. To kaga abin da ake nufi, Ubangiji ta'ala ya tafiyan mata da zafin kishin. To kai ma in kana ta addu'a, kana ta addu'an, sai ka gani Allah ya tafi ma. In an ce tana da wannan, ko kuma ka fahimci tana da wannan zafin kishi, sai kai ta mata addu'a Allah ya rage mata wannan kaifin kishi. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن علي بن حجر. وأخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا علي بن الحسين الدار برجدي قال حدثنا عبد الله بن عثمان قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن سليمان التيمي عن أبي عثمان وليس بالنهدي. Ce an karbo daga Abu Uthman, amma ba Abu Uthman wanda aka sani annahdi ba. Ina sunan ya zo biyu, akwai Abu Uthman, akwai Abu Uthman an-Nahdi, wannan thiqatun ma'rufun mashhur, in yayi riwaya ba magana akan ta. To ga kuma wani Abu Uthman din, amma shi kuma ba irin wancan ba ne ba. Shi sa aka ce saboda su Abu Uthman din yana zuwa ba dole an sa masa annahdi ba, Sa'ad bin Sa'id ba dole an sa masa annahdi ba. To kar a zata wancan ne, musamman saboda da ƙarshe za a ce wannan hadisin bai inganta ba. To ya ce a ya riwayan gashi Abu Uthman ne, Abu Uthman din akwai Abu Uthman an-Nahdi, in shine riwaya ta inganta, amma wannan Abu Uthman din ba an-Nahdi ba ne ba, saboda haka ba shi ba ne ba. An Maqil bin Yasar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'u ala mautakum yasin, ku karantawa wato ainihin mamatan ku surat yasin. To wannan hadisi din kamar yadda aka faɗa, saboda shi Abu Uthman din ma majhul ne, akwai itirab da yawa a cikin sanadin, shi sa hadisin bai inganta ba. Ce idan ala fardi sihhatihi ma shine a ina ne yaushe ne za a karanta iqra'u ala mautakum yasin. Wasu ka ce mautakum waɗanda suka mutu kenan, yana a karanta musu surat yasin a yi musu addu'a kenan ko? Ce a'a, wannan babu inda aka samu cewa Annabi sallama yayi umarni ko yayi ko an yi a gabansa cewa an karantawa wani wata sura ta Alqur'ani. Babu umarninsa akai, babu aikinsa akai, babu wannan. Wannan ma da ma nasi ya zo, kaga an ce nassin ba bai inganta ba, ballantana waɗanda nassi bai zo ba akai, kamar me? Eh dai ya bakin sali na ba Qur'ani ba ne ba, ana magana ayoyin Qur'ani. Kaman qul wallahu kafa 3, kafa 7, kafa 11, kafa 21 da 28 da nawa ne da wannan. Kaga duk wannan In wannan ma da nasi zaka ce ba kuma ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ba, kuma ba yi a gaban sa lokacin sa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda mutane suke, wato mafi girma abinda mutane suke karkata zuwa gare shi ko su kafa hujja da shi, wani bayani da Sheikhul Albani yayi a cikin Irwaul Ghalil, yake cewa akwai a cikin magabata an samu wasu magabatan in suka ji alamun mutuwa suna cewa a karanta musu surati kaza ko surati Yasin. Sai ce wannan malamai suka ce wannan ba ana karanta musu bane ba saboda wani umarni da aka ce a karanta wannan dan su sami wani abu. A'a, mutane da yawa musulmi wani lokacin in suna cikin damuwa, abin da yake sauƙaƙa musu damuwan nan shine jin Alƙur'ani. Wani kuma akwai wasu surorin da wato sun fi tasiri a wurinsa a irin wannan yanayi. In yana cikin damuwa, inda zai ji da zai karanta, sai karanta, sai kunna suratu Yusuf, kafin a gama ta ji duk damuwarsa ta tafi, musamman yana jin ma me ake faɗa ko. Sai suka ce wannan ne abin da ya faru, ba wai sun ce a yi ba ne saboda suna da wata madogara ta wani nassi da ya nuna cewa a karanta. Abubakar Marwazi ya kawo a cikin Kitabul Jana'iz cewa Abil Sha'tha daga Abdullahi dan Abbas ya ce ana karanta wa mutum surat Yasin ko kuma suratul Ra'd. Yace kuma an samu cewa mutanen Madina sukan karanta suratul Baqara, sukan karantawa wato wanda ya zo mutuwa suratul Baqara. A ce duk wannan min hadal qabil, cewa mutane akwai mutanen da su jin Alqur'ani yana kwantar musu da hankali. Ana so a samu wani abu da za a kwantar musu da hankali. Mumini kuma ala bi dhikril alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Sai su kuma akwai waɗansu waɗanda ga surorin da suka saba, ko suka fi haddacewa, ko suka fi ji, ko suka fi fahimta, ko suka fi jin daɗin karanta ta. Akwai suran ma da ba ita baka san ma ma'ananta ba, da yawa ma wasu ba su san, amma an ana karanta ta su da za a ce wata sura za a karanta mu, zai ce karanta mun suratu Taha. Zai zo da shi yana jin daɗin ana karanta ta, ko da bai san me ake karanta. To in an fahimci irin wannan, sai ya zo mutuwa yana cikin damuwa da abin nan, sai ake karanta surata saboda an san yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali lokacin da yake jin Alkur'ani, musamman yana jin suratu kaza. Amma in ba haka ba, babu wani dalili da ya tabbata in ji malamai wanda yake nuna a karantawa abin nan wanda ya zo mutuwa. Domin an ce iqra'u ala mautakum, an ambaci, an ce masa mauta saboda kusanci da mutuwa, kuma ana ambatar abu saboda kusancinsa da abu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqinu mautakum. Kaga mutum ya riga ya mutu, shi za a laƙana masa kuma, amma ya kusa da mutuwa, shi yasa sai aka ce laqinu mautakum. Saboda haka wannan hadisin bai tabbata ba. Wa ruya an Muhammad bin al-Ala an Ibn al-Mubarak wa qala an Abi Uthman wa laysa bin Nahdi. Shi ma yace an Abi Uthman, amma fa ba Abu Uthman an-Nahdi ba, an abihi, daga babansa, shi kansa baban nasa majhul. Shi Abu Uthman majhul, Abu hudin da ya rawaito daga gurinsa majhul. Amma Qalbin Yasar qala akhbarana Ibn Abd al-Qahir qala akhbarana Abd al-Ghafir bin Muhammad al-Farisi qala akhbarana Muhammad bin Isa al-Juludi قال حدثنا إبراهيم بن محمد بن سفيان قال حدثنا مسلم بن الحجاج قال حدثنا أبو كامل الجحدري قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا عمارة بن غزية قال حدثنا يحيى بن عمارة قال سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Kulakanawa a mamatanku waɗanda suka zo mutuwa. Shi sa wasu sun fahimci kuskure, sun ce an gama mutum, an gama binne mutum, a ce wane ka ce la ilaha illallah. To a daidai wannan lokacin ba la ilaha illallah yake bukata ba, komai da gurbin sa addini, komai da gurbin sa addini. Shi a lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama me yace? Istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al.
Saboda ba la ilaha ba lokacin talqini ya wuce. Saboda ba laqinu mautakum, wanda suka zo mutuwa sai ku lakkana musu. To ya an ce talqin shine ka faɗa wani ya faɗa, ko yana iya ɗaukan kuma ka faɗa ka ce na faɗi. Saboda haka ba laifi ba ne mutum za a laƙana masa kalmar shahada, a kira sunansa, suna da Bahaushe yake cewa suna linzami. Duk wanda aka kira sunansa sai kaga hankalinsa ya koma kan wanda ya kira sunan. Da an ce wani ko, to hankalinsa zai dawo kai. Saboda haka kiran sunan mutum a ce masa ka ce, babu wani laifi. Wasu an ce ba za a ce ka ce ba, wasu saboda lokacin nan yana ta gwagwarmaya da shaidan, ta yi wa shaidan ma yanda kake ce masa ya ce, shaidan ma yana ce masa ka kafircewa Allah, watakila ya ce ba zan ba, yana amsawa shaidan, kai kuma ka zata kai yake amsawa. To in dai shaidan ya amsawa ya ce ba zai ba, kai kuma ya faɗi la ilaha illallah, ka mai damuwa ce? Babu damuwa ce. To haka wannan talqin din ana iya faɗa, mutum ya ji ya faɗa. Wani lokacin ana faɗar wani abu, yanzu wani yana yin istighfari, astaghfirullah, sai ka ji kai ma ka tuna kayi istighfari, ko ya faɗi wani zikiri ne, sai ka ji kai ma ka tuna kayi wannan zikiri ne. To ana samun wannan cewa wani lokacin mutum ya ji zikiri sai i tuna yi. Ana iya faɗa, in ya faɗa shikenan, in bai faɗa ba wannan bai faɗa ba, a kira sunansa, wane, ka ce la ilaha illallah. Kuma ka tsaya a iyanan, ba sai ka ce masa ya ce Muhammadu Rasulullah, dan in ka ce la ilaha illallah ka yadda Muhammadu Rasulullah, ko? Saboda kar ma abin ya yi masa tsawon da ko ya kasa faɗa ko wani abu mai kama da haka. Kuma nassi abin da ya zo da shi kenan. Kuma ka'ida shine duk inda la ilaha illallah ta zo, Muhammadu Rasulullah tana ciki. Iza wani malami ya ce kuskure ne ko a kiran sallah a ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, masu bi ya ce faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin ba, kai ma kace Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, ka karasa ka ce Muhammadu Rasulullah. Saboda yanzu ka ƙara wani ba cikin kiran sallah. Wancan aka faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, sai ka faɗi yanan. In ka faɗi kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta shiga. Jumlatani idza ijtama'ata iftaraqata wa idza iftaraqata ijtama'ata. Ai sun zo su biyun kowanne, wannan la ilaha illallah, wannan Muhammadur Rasulullah. Ai suka guda ɗaya ta zo kuma tana nufin ta ƙunshi ne. Da in ka yarda da Allah cewa shine mai hukunci, mai yi, mai to ya ce maka ga manzo nan, kai ba za ka yarda da shi ba? In baka yarda da manzon ba, to baka yarda cewa la ilaha illallah. To la ilaha illallah a ce masa wane ka ce la ilaha illallah. Hadha hadithun sahih. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce rahimahullah, talqinu kalimati shahadati mustahabbun. Alaqana wa mutun kalmar shahada mustahabi ne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya zo yana laqana masa alqur'ani ko, wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin hakim. To sai Allah ya ce masa qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul me kenan? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ce da amminsa, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajuka biha inda Allah. Kaga kenan zance a ce ba za a ce wa mutum wane ce ni, dan wani lokacin ta iya kai da kake ta faɗa ya zata cewa yanda halin da ka gani yana ciki ne ba. In ka ga abin da ya tayar maka da hankali, me zaka ce? La ilaha illallah. La kai ce ya zata zikiri kake ko? Amma in ka ce wane ka ce la ilaha illallah, to wannan in bai faɗa ba kuma to da ko bai da rabanta. Duk da cewa wani lokacin wasu suna kamar yadda Imam Bagawi zai faɗa, wasu sun faɗa a baya kuma ba su sake magana ba, ba buƙatar sai sun sake faɗa. Wasu kuma ciwon da suke yi ya ɗau lokaci ma sun daina magana. Akwai waɗanda watakil sun shiga koma, sun ɗau lokaci kuma ko kafin lokacin nan in sun faɗi la ilaha illallah ta ishe su. Kuma yawanci za ga in mutum zai mutu sai ya dawo hayyacinsa. Shi ne Bahaushe yake cewa sauƙin tafiya. Duk tsananin ciwo za a gani in mutum lokacin mutuwansa ya yi kuma sai ya dawo, saboda yanzu zancen ciwo an gama shi kuma ya tafi, yanzu kuma zancen wani wata magana ake. To in dai mutum ya faɗa a baya, ko da an ɗau kwanaki ko watanni ne, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Saboda inda ya faɗa ba sai an so ba sai an ta faɗa masa ya ta maimaita ba.
Sannan kuma wani saboda rashin lafiya din ba dole ya iya faɗa ka ji ba. Tana iya yiwa ashe yana mata faɗan la ilaha illallah, kai ne baka ji ba, kuma tana nan a zuciyarsa, zai mutu da ita a bakinsa yana faɗanta baka ji, tana nan a cikin zuciyarsa ya kudure ta baka sani ba. Abinda ake buƙata shine a duniyar rayuwarka ka rayu da ita. In dai ka rayu da ita, to bi idnillah zaka mutu da ita. Amma in mutum ya zama a duniya yana faɗarta a baki ne kawai, zuciyarsa, jikinsa, harkokinsa, yau da kullum ɗinsa baya ƙaunarta, baya ƙaunar masu ita, ba wani aiki nata da yake tare da shi ko yake burge shi, to wallahi yana da wahala. Ko abin kunne zaka samu, yafi zaka sa masa a kunne, ka sa sifika kana karanta la ilaha illallah, ba zai faɗa ba. Saboda a duniya da ya rayu bai rayu da ita ba. Wataƙil nadama ma yake yi, me yasa Allah ya halitto cikin musulmi? Yana faɗar ta ne a al'adance kawai, ba ta cikin abin nan. Amma in dai ka rayu da ita, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Wa fil akhirah. In ce wani malami da ɗalibai suka zo suka tarar da shi yana ta kuka, ce malam me ya faru haka? Ce wallahi abin nan akunsa ce wai aka zo aka ce aku malam ta saka wannan kuka, akunka kawai. Ce eh aku. To akun ta saba saboda zikiri da take ji, an ci tsuntsun akwai yana kwaikwayon maganar mutane, wai ta ma ta saba tana kwaikwayon la ilaha illallah saboda tana yawan jin la ilaha illallah. Ce an dai aku ne malam, bari mu siyo maka guda 10 mu ga maka, dan an kashe guda ɗaya ka zo kai ta famin kun ce ba wannan abin ne ta yi min da hankali ba. Yace ina zaune lokacin tsakar dare, lokacin da wani katon muzuru ya zo ya duro mata, duro matan da ya ta tsorata, da duk motsin da ta ji wannan la ilaha illallah, amma yanzu da muzuru ya zuro mata sai ta kama ƙara kawai irin ta aku, ta ƙara ƙara irin ta aku har muzurin ya kashe ta. Yace to shi abin da ya lura da shi shine idan a kunnan la ilaha illallah da take ce iya baki ne, shi yasa da ta tsorata yanzu abin da yake cikin zuciya ne zai fito, saboda ka bata iya yin la ilaha illallah. Yace kuma ita muzuru ta gani, ya ce to yanzu shi Iran da iga mala'ikan mutuwa, la ilaha illallah za ta iya fitowa a bakinsa, abin da ya sa shi kuka kenan. To kaga shine in la ilaha illallah ba ta zuciya a lokacin mutuwa, ai daman ba baki ne yake magana, zuciya ce. In akwai ta a zuciya mutum ya furta ta a baki, amma wallahi babu ita a cikin zuciyar mutum, babu ita a aikinsa, bai rayu da ita ba, bai ba ta kariya ba, bai mata gata ba, bai aikinta ba. To ranar da ya zo mutuwa ba baki ne yake magana ba, zuciyan kuma babu ita ce, saboda ba zai iya faɗanta ba. Sai wani hukunci na Ubangiji Allah ba za ka shiga tsakaninsa da bawansa ba. Wa qala ba'd ahli al-ilmi idza qalahu al-marid marratan fala yulqan ba'dahu ma lam yatakallam. Idan mara lafiya ya fada ba sai an sake lakana masa ba, inda ba yayi magana ba. Wala yukthar alai, kada ma a matsa masa. Ruya ibn al-Mubarak annahu lamma hadarahu al-wafat, Abdullah ibn al-Mubarak lokacin da mutuwa ta zo masa, ja'ala rajulun yulqinuhu, sai mutum ya zo yana ta ce masa la ilaha illallah, kace la ilaha, wa akthara alai, ya matsa masa. Fa qala lahu Abdullah, sai Abdullah ibn al-Mubarak ya ce masa idza qultu marratan fa ana ala dhalika, inda na fata ina kan wannan da na faɗa din, ma lam atakallam bi kalami, inda ban yi wani wata magana ba. Wa arada bi hadha ma ruya an nabi sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Qawluhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Yace in wanda ya faɗi la ilaha illallah ya zama ƙarshen maganarsa, zai shiga aljanna. Amin. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man adayta wa la yudhillu man walayta, barakta rabbana wa ta'alayt. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.